Yo, mene masa daban nan ba shi haƙuri? Kai ka taɓa jin mutum ya faɗi gaskiya ya janye? Abin duk da na faɗa ina tsaye akan bakata. Dan Allah dan Annabi, Nuhu Ribadu ya kai ni kotun koli. Lokacin da shi Nuhu Ribadu yana ciyaman na EFCC, ya ce Asiwaju Bola Tinubu yana daga cikin manya-manyan masu cin rashawa da hanci wanda za a nuna wa duniya a faɗa sarki. Ya ce kuma a gwamnoni na Najeriya Tinubu shine number one akan cin rashawa da cin hanci. Magana tana nan har yanzu a YouTube. Saboda haka ba zan janye ba. Abin da ya faɗa nake maimaitawa. Daman kenan ƙarya yawa Tinubu, kawai abin da muke so mu sani kenan. Ai shi ya kamata ya faɗa a 'yan Najeriya cewar ƙarya yi musu. To in ya ce ƙarya ya musu, to yanzu kenan yanzu ma ƙarya yake.
Cacar bakin dai ta kunno kai ne bayan da mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, ya nemi Hajiya Naja'atu Muhammad ta janye kalamanta sannan ta ba shi haƙuri sa wani bidiyon TikTok da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ta zargi Ribadun da yin amai da lashewa. Jaridar Daily Trust ta rawaito jaridu sun buga cewa a cikin bidiyon TikTok ɗin, Naja'atu ta zargi Ribadu da yin aiki da gwamnatin shugaba Bola Tinubu bayan ya soke shi sau da dama a lokacin da yake shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a baya, suka irin ta zargin babakere da kuɗaɗe. To sai dai a cikin wata wasiƙa ta hannun lauyansa Ahmad Raji, Malam Ribadu ya bayyana cewa a fili ko a sirrance bai taɓa sukar Tinubu ba a lokacin da yake shugabantar EFCC. To sai dai tuni Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ta hau kujerar naƙi, inda ta ce ba za ta ba wa Nuhu Ribadun haƙuri ba, domin kuwa waccan magana ba fa ƙarya ta yi masa ba.
Yo, mene masa daban nan ba shi haƙuri? Kai ka taɓa jin mutum ya faɗi gaskiya ya janye? Abin duk da na faɗa ina tsaye akan bakata. Dan Allah dan Annabi, Nuhu Ribadu ya kai ni kotun koli ta Najeriya. Ba dai kotun Tinubu ba ce, dan Allah dan Annabi ya kai ni. Ina tsaye akan bakata. Abin da na faɗa shine Nuhu Ribadu da bakinsa, har yanzu kuma magana nan tana nan a YouTube. Kowa ya duba ya gani. Kowa ya Google ya gani. Nuhu Ribadu da bakinsa ya fito ya ce Asiwaju Bola Tinubu, lokacin da shi Nuhu Ribadu yana ciyaman na EFCC, ya ce Asiwaju Bola Tinubu yana daga cikin manya-manyan masu cin rashawa da hanci na wato wanda za a nuna wa duniya a faɗa sarki. Ya ce kuma a gwamnoni na Najeriya Tinubu shine number one akan cin rashawa da cin hanci. Magana tana nan har yanzu a YouTube. Saboda haka ba zan janye ba. Abin da ya faɗa nake maimaitawa.
Amma
Sannan kuma wanne ne ƙaryar da aka yi na cewar yanzu baya wa Tinubu sujada? Yanzu ba shi yake ba, shi ne ma campaign manager din Tinubu ba. Me yake yanzu a matsayinsa na NSA? Wane tsaro yake? Baya aikin komai illa aikin zuga Tinubu da neman gindin zama ya ci gaba da sakarcin da yake. Ba zan janye ba, ban janye ba, ina nan akan bakata. Ya kai ni kotu.
Amma Hajiya, na'am. Amma Hajiya, wataƙila 'yan Najeriya ba sa ce wannan magana ce da an yi ta shekaru
kamar da dan Annabi karka bata min lokaci, kana ji ko?
Na'am.
Da mai gana da aka shekara 1000 da aka yi da wanda aka yi yanzu, me bambanci? Ya janye maganarsa cewar daman kenan ƙarya yawa Tinubu, kawai abin da muke so mu sani kenan. Da ya ce ga Tinubu ga da shi da Akume da su Orji Kalu da maganar da ya faɗa, daman sharri ya musu. Shi ne kawai magana. Ya fito ya shi, ai shi ya kamata ya faɗa a 'yan Najeriya cewar ƙarya yi musu. To in ya ce ƙarya ya musu, to yanzu kenan yanzu ma ƙarya yake. Abin da na ce ina tsaye akan magana ta. Dan ya faɗa da kuma sai ya soke magana da ya faɗa da. Me ya canza?
Ga dai wata tsohuwar tattaunawa da ATP Hausa ta wallafa, wadda ta ce shi ne tsohon bidiyon da Hajiya Naja'atu Muhammad take magana a kansa, wanda Malam Nuhu Ribadu ya zargi Bola Tinubu da yin almundahanar kuɗaɗe a lokacin yana gwamnan Legas.
Compromised on matters concerning Tinubu.
If not, how come he has not been charged to court, despite several petitions against him, and in spite of Nuhu Ribadu's boastful claims that he had enough evidence to nail him?
One of the governors, we think he took close to about 75% of the resources of the state.
One governor took 75% of the money from the state government?
And this is a state that is probably made over $1 billion in terms of revenue.
Or was it the reason he gave his ACN presidential ticket to Ribadu in 2011? It is apparent that there is a deliberate attempt at cover-up of all these alleged nefarious activities by one man. One can remember with nostalgia Tinubu's case at the Code of Conduct, but like a cat with nine lives, he still evades justice. The case against him was simple and grievous for any government.
To a wannan karo bari mu tsahirta a nan dangane da wannan lamari, amma dai za mu ɗora a gaba. Allah ya kyauta. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.